Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwana musulmi, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina fata Allah ya sa dukkan musulmi sun saurari odiyon da ya fito jiya na shi dan uwanmu a Zakiru Mustapha, wanda aka yi masa ƙazafin ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dama muna ta faɗi cewa ƙarya ne, ba zai yiwu ba musulmi na ƙwarai ko a mafarki ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, balle a farke. To amma ana ta yayatawa, ana ta yayata. To yanzu gashi nan audio ya fito daga wurinsa, ya yi bayani duka. Kuma ina kyauta zato yanzu kam kowa ya ji. Saboda haka abin da nake janyo hankalin 'yan uwanmu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan faida, mi hattara. Muna da ƙarancin jagorori a gaskiya, wallahi tallahi muna da ƙarancin jagorori masu kishinmu, masu kula da amanar da Allah tabaraka ta'ala ya ɗora a kansu, masu neman ci gabanmu. Duk abin da zai faru a cikinmu na alkhairi ba za ka ji a bakinsu ba. Duk abin da za su hango mana na ci gaba ba za su tsinkayar da mu ba, ba za su janyo mu ciki ba. Amma duk abin da za a yi mana sharri ko ƙazafi, su ne farkon waɗanda za su fara busa lasifika su yaɗa. Kuma sun manta Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mabuwayi, wanda ƙarya ba ta zuwa masa ta baya ballantana ta gaba. Yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wato ku sani cewa waɗannan da suke so alfasha, mugun aiki, mugun al'amari, ƙazamin lamari, ƙazamin aiki ya yaɗu a cikin muminai, to su sani cewa azabar Allah tabaraka wa ta'ala mai raɗaɗi za ta tabbata a gare su duniya da lahira. Sannan Allah yana gaya mana, Allah shine ya sani amma ku ba ku sani ba. Dukkan abin da yake ɓoye Allah shine ya san shi. Mu abin da ya bayyana kawai muke gani, amma abin da yake ɓoye Allah shine ya sani. To amma Allah tabaraka wa ta'ala bayan imani ya ba mu hankali, ya ba mu hangen nesa. Yana da kyau duk inda ɗan faila yake, ɗan ɗariƙar Tijaniya na gaskiya, wanda yake ƙaunar Shehu Tijani da gaske, ya yadda da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Shehu Tijani da gaske, yake ƙaunar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da gaske, ya yadda da duk abin da Shehu Tijani ya gaya wa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da gaske, to ina gaya mai ya hattara, wallahi ya hattara, kuma ya kalli abubuwa da kyau, ya kalli zamanin da kyau. Dama sanin zamanin yana daga wato muhimman al'amura, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alal aqili an yakuna arifan bi zamanihi mumsikan li lisanihi muqbilan ala sha'nihi. Wajibi ga mai hankali ya san zamanin sa, ya san abin da zamanin ke tafiya a ciki, ya san suwaye mutanen kirki a zamanin, ya san suwaye dan ya bi su, ya san suwaye mutanen banza dan ya kaurace musu. Kuma ya kamata mai hankali ya zama ya kama harshensa, ya fuskanci abin da ke gabansa. To yan uwa, a abin mamaki a yau kowace jama'a tana da wakilanta a gwamnati, amma mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya ko 'yan faila ba mu da wakilai a gwamnati, sai dai labari da suna. Za mu ce wani wakilinmu ne, wani ma wakilinmu ne, wani ma wakilinmu ne, amma ba ruwansa da mu, ba ruwansa da mu, ba abin da ya shafe shi da lamarinmu. Kuma abin mamaki, ba za ka taɓa ganin 'yan izala sun ɗauki wani malami sun sa shi akan tebur ko akan mumbari yana musu wa'azi, alhali kowa ya san yana wazifa ba. Ba zai yiwu ba. 'Yan izala ba za su taɓa yadda mutumin da yake wazifa ya zo cikinsu ya musu wa'azi su zauna su saurare shi, kuma a ce ɗan cikinsu ne. Amma mu za a samu ɗan izala a cikinmu yana wa'azi, za a samu ɗan shi'a a cikinmu yana wa'azi, za a samu kowane irin jama'a. Mu ba masu kan kowace ƙungiya, kowace jama'a. Mu ba abin da mu abin da yake gabanmu kawai shine a gabanmu. Amma ina janyo hankalin yan uwana yan faila su sa hankali sosai. Wallahi tallahi da yawa jagorori waɗanda ake sa a gaba, in kuna so ku fahimci wannan, ku lura duk abin da zai faru na alkhairi a cikinmu ba za ku ji a bakin su, amma duk abin da aka yayata na sharri game da mu a bakin su ake fara ji. Me yasa haka? Me yasa haka? Saboda haka ina janyo hankalin yan uwana musulmi mu sani Daga kan wannan abin da ya faru ya kamata mu yi hattara. Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa walaula istami'tumuhu zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin, ko kuma walaula istami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Saboda haka ya kamata a ce lokacin da abubuwa ya faru irin wannan ya yadu, a tara hankali wuri guda, a san wane ne mai maganan nan, daga ina ne, su waye suka kirkiri maganan nan, kuma ina audio, ina bidiyo, duka ba a yi ba. Yanzu ga bawan Allah nan da aka masa kazafi ya zo ya yi bayani, in ka ji bayaninsa sai kai masa kuka. Wani mawaƙi ne a Kano, shi bai da aiki sai zagin shi Ibrahim radiyallahu anhu, da sunan yana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana suka shi Ibrahim. To watakila a cikin mu akwai waɗanda abin yana yi musu daɗi, sai ya zama a cikin mu kuma akwai waɗanda almajiran shi Ibrahim ne na gaskiya, su kuma abin yana musu ciwo. Shi wannan Zakir Mustapha yana daga cikin waɗanda abin yake musu ciwo na taɓa shi Ibrahim da ake. Ya taso daga kasuwa zai shige sai iske an kunna wannan kaset na zagin shi Ibrahim radiyallahu anhu, sai ya ce ma wanda ya kunna din, da Allah wane ka rage ka sa daidai kunnanka. Ya ce ba zai rage ba, ya ɗauki MP ya buga shi da ƙasa ya fasa shi. Shi ke ne ya je kai karansa police station. Aka zo aka ce bai kyauta ba, yayi bayani duka, aka ce to kai ma da ka kunna baka kyauta ba, dan ko alkur'ani ne ya kamata ka sa daidai kunnanka. To abin da ya faru a lokacin da ya fasa abin, sai shi mai MP sai ya zagi shi Ibrahim radiyallahu anhu, shi kuma sai ya zagi Malam Nasir Kabara, ya zagi Malam Abdul Jabbar. To yin wannan zagi sai aka je police station aka yi maganganu, sai ya je ya haɗu da waɗansu mutane, waɗansu ba'arin Kadirawa, waɗansu ba'arin Tijjanawa. Sai suka ce to abin da za ka ce, ka ce ya zagi annabi ne, ka ce ya zagi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai magana ta canza, shine aka yayata wa duniya wannan jawabin da ake ji. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, ni kadai na isa in wakilci yan faila yan Tijjaniya. Wallahi na ya rantsuwa, dan almajirin shi Ibrahim sahihi na gaskiya, wanda ba kuɗi aka bashi ya shigo ba, na gaskiya, wallahi ko a mafarki ba zai iya zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba mu da abin da ya wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine manufar mu baki ɗaya. Shiga dariƙan ma manufar ta shan mura'ihatul haqiqatul muhammadiyya, shine manufar dariƙar Tijaniya. Kuma abu wurdan mu duka ba ga Kanzul Masun nan ba, Shehu Ibrahim ne yayi. A ɗauko a karanta, a ɗauko diwani a karanta, a gashin akwai wani abu da Shehu Ibrahim yake da shi da ya wuce annabi. A duba Shehu Tijani yana da wani abu da ya wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mabiyansu suna da wani abu da ya wuce manzo Allah. Wai a ina aka Shehu Atiku ne ba a Kano ba? A ina aka Shehu Malam Tijani? Ina aka Shehu Sani kafin ga Shehu Mai Hula? Dukka waɗannan bayan Allah duka ina aka yi su? Idan suna da wata manufa, ai ya kamata a gane ta. Saboda haka ina janyo hankali don Allah, duk ɗan faila na gaskiya, banda munafukai, domin akwai munafukai da yawa yanzu, kuma Allah ya ba su dama, suke da kuɗi a hannu, su ne 'yan boko, su ne 'yan siyasa, su ne da sauransu, kuma su ne suke faɗa. In ana neman jawabi a wurin Tijjana, a bakin su ake ji. Wallahi ina gaya wa duniya ƙarya ne, ba Tijjana ba ne, munafukai ne. Kuma ina janyo hankalin 'yan uwanmu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, mi hatara sosai, mi hatara sosai daga waɗannan mutanen. Duk abin da ya faru na alheri a wurin a cikinmu ba za a ji a bakin su ba, amma duk sharrin da aka mana su za su fara busa abin magana su faɗa. Allah ya kiyaye. Saboda haka ina janyo hankali, Allah ya ƙara bayyana wa duniya cewa wannan abubuwa da ake duka kasafi ne, sharri ne. Amma 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan faiba Ibrahimiyya, almajiran Shehu Ibrahim, wallahi kubutattu ne daga irin waɗannan ƙazaman ayyukan da ake faɗi. Allah ya kiyaye. Kuma idan abin da muka faɗa ɗin su malaman sun ji ciwo, ko kuma karnukan su ko munafukai waɗanda suke bin ƙarƙashin su suke zuwa suke yaya da maganganu, don Allah dan annabi, duk malamin da ya ji ciwon wannan magana, duk waɗanda ake zargin da zagin annabi sallallahu alaihi wasallam, ake zargin su da hakika, don Allah a neme su. Kar wani malami ya gudu ya ce ya tafiya ko ya je London ko ya je America, duk su zo a zauna, a fito da zagin annabin da ake, a fito da hakikar da ake, a nuna ta, su zauna, kuma waɗanda ake zargin su ma su zauna, a fito da ita. Ba karnuka suke kai musu irin wannan maganganun ba, irin yaran nan da a unguwa ba sa wazifa, ba sa lazimi, ba sa komai, su ne fa a anguwa duk inda ka ga mabiyan irin waɗannan 'yan izala ne aminansu, 'yan ɗariƙa ne maƙiyansu, abokan gabansu. Su ma kansu malaman da suke wannan wa'azin, ka lura su waye abokansu, su waye aminansu, ba 'yan izala ba ne. Ya za mu yadda da wannan abu? Saboda haka ya kamata ya hattara sosai. Kuma idan wannan abin da muka faɗa ya taɓa su, don Allah dan annabi, duk waɗanda ake zargi a faila cewa suna zagin annabi sallallahu alaihi wasallam, suna rena kadarinsa ko suna haƙiƙa, a kira su, su ma ustazan a kira su, kar kowa ya gudu, kowa ya zauna, a karanto duk laifukan mana. Saboda kin Allah kawai ana so a rushe aikin shi Ibrahim radiyallahu anhu da munafunci.
Shi kenan sai a ringa yayata wa mutane ƙarya. In alheri ya bayyana a hannun 'yan faila ba za ka ji ba, sai an musu ƙazafi ko an musu shari sai a yayata shi. Ba mu yadda ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai mun sake haɗuwa da ku.